Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. A jiya ne muka kawo muku labarin rasuwar jarumin shirin nan mai dogon zango Daɗin Kowa, wanda tashar Arewa 24 take gabatarwa, wato Alhaji Aminu Muhammad, wanda aka fi sani da Kawu Mala. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Abba El Mustapha shine wanda ya wallafa labarin rasuwar tashi a shafin nasa. Haka zalika diyarsa ta cikinsa, wato Fatima Aminu Muhammad, ita ma ta wallafa labarin a shafinta, inda ta wallafa kamar haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa, kuma za a yi jana'iza da ƙarfe 10 na safe a gidanmu da ke Hotoro North. Allah ka ji ƙanshi, ka gafarta masa, ka sa ya huta. Allah ka sa iya wahalar kenan. Don Allah ku yi masa addu'a. Mutane da dama sun bayyana marigayin a matsayin mutumin kirki, musamman ma abokanan sana'arsa wanda suke gabatar da shirin Daɗin Kowa. Bayan rasuwarsa ne an zanta da ɗaya daga cikin 'ya'yansa mai suna Anas Aminu Muhammad, inda ya bayyana irin alhinin da suke ciki da kuma ciwon da ya yi sanadiyar rasuwar mahaifinsu. Anas ya bayyana cewa mahaifinsu ya rasu ne sanadiyar ciwon zuciya wanda ya kwashe kimanin shekaru 2 yana fama da shi. Anas ya ci gaba da cewa ciwon nashi ya matsa ne bayan da ya dawo daga wajen aiki misalin ƙarfe 9 na dare. Sun kuma kai shi asibitin Nasarawa har aka rubuta masu allurai da wasu gwaje-gwaje da za a yi, sannan suka maido shi gida. A ƙarshe dai jikin da ya matsa suka maida shi asibiti, wanda a nan ne dai Allah ya karɓi abinsa. Muna masa addu'a Allah ya ji kansa da rahama, idan tamu ta zo ya samu cika da kyau da imani, amin. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.